Gashi lokacin sallah yayi, yanzu sallah za mu gabatar. Ina fata kowa yana da alwala.
Allahu akbar. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين. أهل الكبرياء والعظمة والجود والجبروت. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم اغفر لي وارحمني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To shi wannan IBC ko da suke a bayani an ce shi ne na tara ma tun bayan fitowar mu kenan da aka yi. Amma dama dai IBC ban san tun wace shekara aka fara ba, amma tun dai muna sakandare muka san muna yi. Akan yi guda biyu a ƙungiyar ɗaliban musulmi ta Najeriya, MSS, takan yi IBC biyu a arewa, biyu a kudu kowace shekara. Biyun akan yi su ne a lokacin hutun April da kuma lokacin hutun Disamba. To sai kuma a watan August sai a yi conference guda ɗaya wanda yake haɗa duk kudu da arewa ɗin. To lokacin shekarun da lokacin na suka mun halarci daban-daban. Na san wanda muka aka gayyace ne a lokacin 72 da 73, wanda wurare da wannan na 73 na jin an yi a Sardauna Memorial College ne a watan April, sannan kuma aka yi conference a Barewa College a wannan shekara ɗin 73. Sannan kuma dai a jere da aka yi ta yin irin IBC suka ɗin nan. To sai zama lokacin IBC ɗin nan muka riƙa koyar da ɗaliban sakandare. Akan yi azuzuwan na sakandare ne ma galiba. Daga baya ne aka fara yin na gaba da sakandare. Kuma mukan ƙoƙari mu cike gwiɓin da suke samu na samun karatu a azuzuwa na koyar da addinin musulunci. Sai aka yi masu ajin fiƙihu da sira da alƙur'ani da sauransu, da har ma akan taimaka masu ma domin su iya rubuta jarabawan IRK. Na san ma har ma mun yi wani abin da muka kira kamar task force, muka riƙa zuwa ma makarantu, ba wai lokacin IBC ba, lokacin karatun nasu. Mu je wajen ɗalibai ɗin duk wata, kan je kamar mu kwana uku tare da su. Weekend ne muka je to ranar abin nan Juma'a ne mu dawo Lahadi. Ya zama mun kwana biyu tare da ɗaliban muna koyar da su darussa don ya zama sun iya fahimtar yadda za su rubuta ma jarabawan su na IRK. To wannan ana nan IBC ya zama yana ɗaukan kamannu, har ma akwai a saba'inoni ɗin lokacin har muka fara wani abin da muke ce mashi extension. Sai bayan an tashi IBC mu sai mu tsaya mu yi da wa'yansu ba'adin 'yan uwa, sai mu wani karatu.
Muna karatu mai fikira kamar yadda kuke karanta. Na san a kullum littafi ne ma lokacin muka karanta. Na san muna karanta wani littafi mai suna Process of Islamic Revolution. Mun kuma karanta wani littafi ko Jihad in Islam ne, da kuma da littafin Ma'alim fi Tariq na Sayyid Qutb, wanda shi ma muka bai sira da sauransu da sauransu dai. Mun riƙa yi, sai muna ce masa extension, banda IBC an yi an tashi, sai wasu ba'arin yan uwa sai mu zauna mai wannan karatu. To wannan sai zama na kamar mahallin da aka fara yada fikira na dawowan addinin Musulunci. To kuma mahukunta sun sa ido a lamarin MSS a lokacin da suka lura cewa a wannan fa a nan wurin fa ana koyar da mutane wani tunani na cewa nan gaba fa ƙasa za ta koma nizamin addini ne. To wannan kuma sai suka kurɗo su cikin wannan ƙungiya ɗin, sai zama su suke gudanar da ƙungiyar ta bayan fage, sai suka raba ta da wannan irin wayannan abubuwa ɗin. Ya zama na kusan mu sai zama wannan mahallin bai zama ma yana taimakon mu ba samsam. Sai ya zama ma yanzu ba mun san ko suna yin wayannan IBC ɗin ba, ko suna yi ko ba su yi, ni ba ma sani ba. Ko ba su yi? To Allah ya sauƙi. Kaga sun shiga sun ma hana kenan gaba ɗaya, saboda kada ma a yi wani abu samsam. Alhamdulillah, bayan da ya zama mu muna da makarantun mu ma yanzu, da muna da makarantun firamare da sakandare daban-daban, sai ya zama har wala yau ana shirya IBC. To da makarantu in dai namu ne, muna koyar da ɗalibai addinin Musulunci da irin namu manhaja ɗin, ba manhaja banda manhajar hukuma. Da manhajar hukuma abin da suke koyarwa ɗan ƙalilan ne. To kuma idan mutum yaro yana halartar sakandare ne na gwamnati ko wata sakandare mai zaman kanta, to a lokacin irin wannan IBC zai sami fahimtar waɗansu abubuwan da ba a yi a makaranta. Don haka kamar yadda kuma ce akwai fiƙihu ma da sira, musamman kaga in sira ne nan ana koya musu sira, wani irin abin da murguɗaɗɗen sira ake koya musu wanda sarakai suka rubuta, ba sira na sahihin sira na addini ba. To sai kuma batun yadda ake kwakwafa tunani, tunanin mutum ya zama shi yana tunani daidai. Shi ne muka ce fikira salima. Na jan ce fikira salima shi bin tsarin jagora. Da jalilai to ba ma'anar fikira salima kenan ba. Fikira salima yana nufin ainihin kubutaccen tunani, yana tunaninka ya kuɓuta daga gurɓata ko fanɗara ne. Na'am, tana yiwa ka ce ai shi jagoranka yana kan fikira ɗin salima ɗin ne, don haka kai ka san cewa shi ba zai ya nuna maka abin da ke ba daidai ba, sai dai a wannan ma'ana ɗin. Amma mu muna son mu ahala mutum ne, musamman bai shi halin ya iya tunani na ƙashin kansa ne, ba wai a riƙa gaya masa yi bari ba. Saboda su kan ƙoƙarin suna cewa kamar mu ana koyar da mutane ne a ce masu yi sai su yi, bari sai su bari, zauna sai su zauna, miƙe sai su miƙe. Kamar sojojin Najeriya wanda ake ce masu faya, su bugu ba su san wasu ke ba, ko ubansu ne ko uwansu ne, duk ba ruwansu. In oga ya ce, in ce na oga sai mai kai faya, kawai sai su tafi ba abin da ya same shi. To wannan kaga shi bai tunani, shi an koya masa ya bi umarni ne kawai. Su abin da aka koya masu wasu bi umarni ne kawai, ba koya masu su yi tunani ba. Bilhassil ma tsararren abu ne a wurin su cewa ba a koya ma soja ya yi tunani. Suka ce don tunani hatsari ne ga soja, ana koya mashi bin umarni ne kawai. To mu kuma na son a koya maka tunani ne, kai kai ga me ya dace ka yi. Inda wani abu zai taso ka ganka a wani yanayi, to a wannan lokacin ba kana jiran me aka ce maka kai ba, saboda kana da hankali za ka san cewa menene ya kamata in yi a irin wannan yanayi. Kaga kana da hankalinka kenan, ka san abin da ya dace.
To kullum kuma abin da muke so ƙoƙari mu ga mutum ya sayi abin da ya dace. Yau a fitar da mutum wanda yake kamili, mai taƙawa, wanda ya san inda ya fito da inda za shi da akan hanyar da yake. In wannan ya san haka nan, shi ba za a iya kautar da shi ba, ya riga ya san manufa. Abin da ya bambanta da'awanmu da sauran da'awa, akwai da'awoyi daban-daban, masu kiraye kiraye daban-daban, na kiraye na zai kiraye zuwa kaza, wannan kiraye zuwa kaza, wannan kiraye kaza. Amma sai muka ce muna kira ne ga tabbatar da addini. Me ya tabbatar da addini? Addini ya dawo ya kafu daram, ya iko da al'umma. Addini ya dawo ya iko daram, ya iko da al'umma. Me wannan yake nufi? Yana nufin lokacin za a sami al'umma ɗore a kan nizamin addini, tsarin addini take bi kenan. Kaga kenan tsarin da ake bi ya zama bai saba ma shari'ar Allah. Na san akwai interview da aka yi da ni da NTA one on one, sai ce nan to kana nufin kenan yanzu shugabanni za su zama musulmi kenan? Sai ce to kaga wa'insu abin da suka ɗauka kenan. To ba nan take ba. Akwai nizami ne na addini wanda ya aje ƙa'ida wanda ba za a ƙetare ba. Wannan shi ba za a ƙetare shi ba. An fahimta? In dai za a bi ƙa'idan addini ya zama ba a ƙetare dokan Allah ba, to shine nizamin addini. Nizamin da ba zai ƙetare dokan Allah ba. Ya ɗauka Allah ta'ala ta shi ne a gaba. Ya ɗauki ma'anan Allahu akbar sosai da ma'anan la ilaha illallah. Cewa yanzu Allah ta'ala ne zai ce a yi, a yi, a bari, a bari. Ba za a saba dokansa ba. To shi Allah ta'ala ba komi da komi ne ya bi lalai ilallahi maka doka a kai ba. A'a, ya sa iyakoki ne ke kada ka ƙetare. In baka ƙetare iyakan ba, shi kenan. Kamar a mutum kamar yadda muke cikin wannan masallaci na ce to kada wanda ya fita ta ƙofa. To shi kenan, kaga an ce kar ka fita kenan. To yanzu an ce kada ka tashi daga nan ka koma can. A cikin masallacin kaga ba a hana ka ka je wani wuri ba, ka je ka dawo ba, amma an ce kada ka fita ne. Haka ƙa'ida yake. Wato in aka ce maka kada ka yi kaza, to abin da ba a hana ka ba, to shi kenan ba a ce maka kada ka yi ba. Ba kuma har abin da aka ba hana ka ba sai ka ce to wannan kuma ba. Sai ce maka to ai wa ya ce maka ka tambaya? Ba ma sai ka tambaya ba, ai ba, ai abin da aka hana ka ne aka ce kada ka yi. Abin da aka ce maka ka yi kuma ka yi. To akwai abin da na lura dangane da taron wannan IBC ɗin naku. Muna cewa kyan IBC ya zama ba an haɗa duk masu shekaru daban-daban ba ne. Don kuma kamar ko yau kun sake haɗa, an sake haɗawa. Ya kamata ya zama na idan na 'yan firamare ne, ya zama zalla na 'yan firamare. Idan na 'yan sakandare ne, ya zama na 'yan sakandare. Amma ya mutsa 'yan sakandare da 'yan firamare tunaninsu daban-daban ne. Ba zai yi a yi musu lecture iri ɗaya ba. Domin abin da za ka ma lecture da za ka ma 'yan sakandare daban, wanda za ka ma yara 'yan firamare kuma daban. Hatta na firamare ya kamata ya zama su ma akwai wanda suke ajin ƙasa kamar nursery da wanda suke ɗan gaba gaba ɗan, domin za ka sauko ne ga tunaninsu. Na san a baya an yi irin wannan a Zaria, har ma har yanzu ina ganin clip ɗin ana ɗauka ana sawa. Wanda yake shi maganan ni na yi saboda yara ne, ko da yake a zaman sai su instructors ɗin, su malaman nasu sai suka zauna a gaba, suka sa yaran a baya. Sai aka ɗauki hoto, sai ya zama ina magana dangane da yadda ake maganan taƙalidi da mujtahidi, ijtihadi da taƙalidi. Sai ina magana na sassauto da maganan sosai bisa daidai gwargwadon hankalin yara. Amma sai na ana sa shi a matsayin kaman ana magana da kowa da kowa ne. Lallai kuma ni ina yi da yara ne. Ake cewa yana da kyau ƙwarai idan ana magana, don in kana magana da yara za ka sauko da magananka daidai mustawan fahimtarsu ne. In kuma kana magana da wanda suka ɗara musu, za ka yi su ma daidai da fahimtarsu ne. In za ka yi da 'yan gaba da sakandare su kuma za ka yi musu. Bai kamata yanzu kamar yadda na gani ku kamar an yamutsa ne ko an yi ajin 'yan firamare daban ne?
Akwai classes ɗin 'yan primary zuwa ƙasa, akwai kuma 'yan secondary zuwa sama classes.
To amma da haka, amma tun in za a yi lecture gaba ɗaya ake yi ko? Yawwa, kaga lecture ɗin da ɗan sakandare zai fahimta, ɗan firamare ba zai fahimta ba. Kuna batun fikira salima, shi ɗan firamare na rashin da wani fikira ne. Shi abin da akwai masa akwai masa, amma irin wannan shi ya san maka wani jone-jone. To kaga ainihin idan ya kai masa wani ya san irin wannan, kaga sai a yi wannan. Saboda haka zai wahalan gaske a haɗa masu bambantan shekaru sannan a yi musu magana bai ɗaya. Zai zama kenan ko dai ana yi da hankalin waɗanda suke sama ne an manta da na ƙasa, ko kuma an sauko musu da wannan ƙasa ɗin an manta da na sama ɗin. To ala hello a cewa dama abin da ya bambanta kiran da muke yi da wanda sauran suke kiraye-kiraye shine batun me tabbatan addini. Da yawan mutane su ba sun damu da tabbatan addinin ba ne, su ba abin da ya dame su, su abin da suka ɗauka kawai ƙasar nan da muka sami kanmu a ciki, bature ne ya zo ya ci mu da yaƙi, ya kafa mana ƙasa, ya haɗa mu da wanda ya haɗa mu, ya danƙara mana harshe da tsari da komai da komai, kuma kamar dole ne a tabbata haka. Kuma abin da ya dame su kawai wasu in ma suna da kishin addini shine a ce musulmi ne ke da yake riƙe da manyan mukamai, suke na abin da ya dame su. Kuma in sun nasu ya samu, kuma suna son su kuma su samu, nasu ya samu su ma su samu. Saboda haka kawai ana ta jan mutane akan cewa wannan rikici ne kawai ne siyasa tsakanin a ce wane ne shugaba, ta ina ya fito, shi kenan abin da ya dame su. Saboda haka su mutanen su su shiga ciki su rayu a ciki, shi kenan an gama. Zai yiwu a sauya wannan al'amuran su san ba zai yiwu ba. Zai yiwu addini ya dawo su ce maka tarihi kenan, da can ya yi mulki amma yanzu ba zai mulki ba, zai yiwu. Saboda me yasa? Ce saboda ai kasan ba ko ba musulmi ne mu zalla ba, ko ba musulmi ko ga wani abu ne mai kama da haka. To wannan abin da yawan mutane abin da ya dame su kawai abin da za su samu ma a ciki. In aka in aka in an in in rayuwarsa ta yi daidai, to addini ya yi daidai. To kuma mafi yawan mutane haka nan suke. Abin faɗin Imam Hussein a ranar Karbala ya ce mutane bayan duniya ne, in addini ya biya bukatun duniyansu to ya yi, in ko ya cutar da duniyansu to kaɗan ke yin addini. Sai zama su wanda suka zo kashe Imam Husaini su a wurinsu shi ya saba ka'idan addini saboda bai bi sarki ba. Wai sarki zai bi shi ne alamin addini, shi ne magajin manzon rahama sallallahu alaihi wa. Ba kawai ta fuskan kasu mutane sukan ta cewa jikan annabi, jikan annabi, kawai suna tsammanin mujarradin shi jikan annabi ne saboda jini. Ba haka ba ne, ya wuce nan. Shi ne magajin annabi. Shi manzon Allah ya kaddamar da magajinsa, ya ce bayan shi Ali za a yi, bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Hussein. To bin Ali bin annabi ne, bin Hassan bin annabi ne, bin Hussein bin annabi ne. To su ko mutane sai suka ɗauka a'a, wanda ke da sarauta shi ne za a yi sarki. To wane ne sarki zamanin Husaini? Yazidu ne dan Muawiya. Su a wurinsu shi ne za a yi, kuma shi ne addini, shi ne ma suke kiran shi sarkin musulmi. Ba ma sun ce mai sarkin musulmi, sun ce sarkin muminai. Mumini ko ma ai al'amarin ma wato kaga in ka ce mumini ai kana nufin ce kenan mai cikan imani kenan. Sun ɗauka duk wanda ya ce ya yarda da Allah sunan shi mu'mini ne. Ba shine ma'anan amirul mu'minina ba. Ma'anan amirul mu'minina a cikin mu'minai to shine babban su. Ba wai mu'minai ne ga su da yawa shine sarkin su ba, ba abin da yake nufi kenan.
Ba ga mumine ne shi kuma ga sarkinsu ba, a'a, wane ne mai kamalan imani bayan manzo Allah? Shi ne wannan, shi ne ya zama amir a imani, ma'ana amir a imani, an fahimta ai. Wa ya kai shi imani baya ga annabi? Babu. To shi ne amir a imani. Ba yana nufin akwai ga waɗansu mutane duk sunansu mu'mini ne kuma shi ne sarkinsu ba, ba abin da yake nufi kenan ba. Su ko sauran mutane abin suka ɗauka kenan, sun ɗauka sarkin musulmi, gara a ce sarki, kaga sarkin musulmi, kaga ga musulmi ga kuma sarkin su, ko ba haka ba? Kowa su musulmin nan ko in su iri ne suke da ga su ne da sarki. To shi Imam Hussein shi wajibi ne a masa da'a, wujuban lalle a masa da'a, amma su ba suka ɗauka ba. To wanda suka biyo shi sun ɗauka shi ma zai zama sarki ne, su kuma su sami muƙami. Da suka ga abin ashe ba yanzu kuma ba sarauta za a samu ba, za a filla waya ne, sai suka gudu. Sai waɗanda suka san ma'anan, suka san matsayin Imam Hussein, su suka tsaya tare da shi, suka san shahada tare da shi nasara ne. Haka nan sai ya gwada ma duniya cewa ba ana bin azzalumai ba ne, ba a bin su ko da za su tsinke wuya ne, ana tsayawa ne kyam a tafarki har sai har a cika. Akan haka ya ba da ransa. Don haka ya zama abin koyi ga dukkan wanda za su biyo baya, su sani cewa da a ce saranda ga azzalumai da bin sarakai shine addini, to da shi ya bi. To kuma abin mamaki za ka ga mutane suna niƙan gari su je su ziyarci Imam, su taka su kuma sa baƙaƙen kaya, su daddaki ƙirji, su yi koke-koke. Amma in kana magana da sai kaga su suna ganin za a bi Yazidun zamanin su. To ina ka fahimta ba kai baka ma fahimci abin da yasa ka zo nan ba kenan ba. Inda mutum zai bi zai in kaga mutum yanzu yana bin Yazidun zamaninsa, to inda ya zo wancan zamanin ne, kuna tsammanin me zai yi? Yazidu zai bi. Kuma da kila ma an dan Murjanata ya ce ya je ya tsinko kan Imam Hussein, da shi za a je tsinko kai ɗin. Saboda to shi yana ganin annabin sarki ne mai mulki, ma'ana yanzu ba a yayin sarki, ana yayin a ce ko shugaban ƙasa ne ko sauran. In dai kana tunanin cewa wanda ke da iko shi ake bi, in shi tunanin ka kenan, to lallai in ka da ka yi zamani da Yazidu, da Yazidu za ka bi, don shi ke da iko. Ba ma ko da zamanin Annabi Musa kake, to da Fir'auna za ka bi, kawai da Fir'auna ke da iko. Kun ga ma Fir'auna ya alfahari ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Yana da alfahari, yana ya ce ba ni ke da mulkin Misra ba, ga waɗannan ƙoramun na kwarara a ƙarƙashi na, yana nufin kogin Nil duk a ƙarƙashin sa, don rayuwarsu ta danganta da noma ne da ruwan da ke malala daga kogin Nil. To ya ce ni ne nufi koko wannan wanda ke ba a bakin komai ke ba, mahin walakantacce, shi ba jinin sarauta ba ne, ba ɗan sarki ba ne, shi fa a lura shi Fir'auna fa, shi fa ɗan Fir'auna ne, jikan Fir'auna. To shi ko Musa waye babansa? Fir'auna ne. Ta ina gaji fa Fir'aunanci? Sai wa Fir'auna ya ce fadola ulqi alaihi asratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu mala'ikatu muqtarin. Yace me yasa ba kawo mishi zaran buwansa na zinare ba? Don shi lokacin akwai kambin sarauta, idan shi sarki ne sai sa wani irin kambu haka, da ka gan shi in ka kambun nan to dama sai sarki ke sawa. Idan ka ga kambun haka, wani kambu an yi haka, ya ka yi mazore, Ga kuma kambi an yi mai kan maciji da zinari ya sa. Haka Fir'auna a lokacin ya zaka ga cikinsa a waje tumbur ya zuba wani jigida. Amma wannan kambin nan, wannan kambun nan da ka sa, ba kambi ba, kambi aka ake sa kambu, wannan zaran buwan hannu ɗin nan na zinare, to a nan mulki yake, alamar mulki kenan. Shi ne ke cewa to shi Musa ina nasa, a wurgo mashi na zinare daga sama mana, ko kuma mala'iku su raka shi ɗu. Ka san idan sarki zai tafi za a raka shi da bushe-bushe ɗu, ana rakiya. Da zaran zai wuce zaka ji yanzu yanzu zaka ji su jiniya ne da buge-buge da meye. To shi ko Musa sai ya zo tare da ɗan uwansa Harun, suna da sanda, suna riƙe da sanda irin na makiyaya ɗin nan, da kuma wandonsu ɗan ɗagagge irin na makiyayi, da 'yar shara irin na makiyaya. Ka sun san makiyaya yadda suke, ba su sa doguwar riga saboda za su yi fama da su sabara da doka ko walwala, dama dole sai shi yasa suke sa ɗagaggen wando haka. Da kuma to shi ma Musa da Harun irin kayan su kenan, 'yar shara da 'yan ɗagaggen wando da kuma faɗi, takalmi faɗi da kuma sanda. Suka tsaya a gaban Musa suka ce masa, idan ka bi Allah, Allah zai kare ka, ya ƙara ƙarfin mulkinka. Sai Fir'auna ya fashe da dariya, ya ce yadda kuke a nan kuke man alƙawarin ɗaukakan mulki. Saboda mene? Shi Fir'auna ya gani Allah dubi inda suke fa da ya sharan su da ɗan sanda, wai shi ne wai in ya bi su to mulki zai ƙarfi. To su shi bai Fir'auna bai gane abin da suke ba, sun ce ya bi su ne a matsayin su ba, ya bi Allah ne da ya halicci sama da ƙasa. Allah da ya halicci sama da ƙasa shine zai kare mulkin nasa, ya ƙarfafa shi inda ya yarda. Amma shi yana abin da yake so kawai shine za a bi. To sai ce ma Annabi Musa, in ka riƙe wani ubangiji ba ni ba, zan sa ka a tsararru. To haka na haka na. To kun ga lokacin su mutanen Fir'auna sai suka ga cewa lalle Fir'auna ke da gaskiya saboda shi ke da mulki. Shi ku Musa bai da mulkin komai. Su wa ake bi? Tambaya a wajensu, a tunaninsu, ku ga ma'ana su tunanin ba namu ba. Wa ake bi? Mai mulki. Yawa, mai mulki, mai gwamnati. To amma muku a wajen in ka tambaye wa ake bi, sai mu ce wanda Allah ya ce a bi. To ka ga man Allah ya ce a bi fir'aunoni ne? Inda ana son a bi fir'aunoni ba zai aiko Musa da saƙo tun daga fir'auna. Ba fir'aunoni ake bi ba, ana bin wanda Allah ya aiko ne. To bayan Allah ya aiko manzansa na ƙarshe, daga nan sai bin wanda ya halittar, wanda manzon yana ya halittar, daga nan sai wanda suke bin tafarkin. An fahimta ai. Wa ke ce ma mutane abi Allah abi manzo, to shi ne za a bi ke, ba wanda yake cewa shi ke da mulki a bi shi ba. Wasu sukan ce wai dole inda kake dole ka bi dokan ƙasa. Cewa ce muku ba dokan ƙasa muke magana ba, muna batun cewa a dokan da ya saba mana Allah shi ma za ka bi ne. Abin da ake cewa kenan, dokan da ya saba mana Allah shi ma za ka bi ne. Kun san suna cewa to ko ba za ku ba ku dokan ƙasa ba. Ka ji kwa wawaye wawaye. To yanzu an ce muku yanzu in muna tafiya a titin mota sai mu bi hagu, ba za mu bi dama ba, mu ci karo, ko kuma in mun ga an sa jan haske mu danna a guje mu bi, ko mu ce mu ba mu ba. Wannan ko wawaye ba. Abinda muka ce muke, muna ce muka abin da ya saba mana Allah bai hau kanmu ba, dole ne ya zama ba doka ba za ta saba ma na Allah ba. Yawa, ko kuma su wannan su sun ce ba ruwansu ma da Allah ne, su ba ruwansu ba su ba su batun Allah ba ne, su abin ne da mai su. Su za ka kuma suna dokan su ba su tunanin Allah ta'ala ya ce ko manzonsa ya ce. To komawa ga nizamin addini shine ya zama cewa an zo ga nizamin da ba zai taɓa saba mana Allah ba. Wannan ko zai yiwu Zai yiwu, kuma shi ya sa ma suke jin tsoron yiwuwar nasa ai. Shi yasa kuma kaga tun da aka sami jamhuriyar musulunci ta Iran duk suka dunga kuntata ma wannan jamhuriya, suka dunga sai dai wato sai dai su za a bi su, suka dunga kuntata ma jamhuriya, suka sha mamakin duk kuntata wanda suke mata ta wanzu. Shekara 40 yanzu da shida. To a wannan karon ne suka yi mafarkin rusa ta, da suka je sai suka ɗanɗana, da sun ɗanka ɗanɗana kuta sai suka ce a'a, muka na 'yan kudu suka ce na wawo, ashe suna da ƙarfi ne haka. To yanzu suna yanzu sayan suna ne na komaji ne za su koma. Muna fata da suka koma kuma Allah ya daɗa muzanta su fiye da muzanta sun da ya baya. Kaga saboda sun ashe sun san cewa addinin yana iya dawowa ya aiki, ashe kuma yana iya iko. Dama su suna son su mallaki kwakwalen mutane ne, in suka mallaki kwakwalen ku to sa su iya hana ku tunani. Yanzu ma abin da ya faru da munan da yake an mallaki kwakwalen mu, an hana mu tunani. Yanzu ma an birkita komai, an ma hana inda ma yara za su yi karatu su koyi wani abu, duk an je an wawargaza. Ka ga yanzu makarantun firamare da na sakandare na gwamnati ka ga ba duk sun lalace, sun zama gidan ƙadangaru da ɓeraye. Kaga a wani hoto ma a wani aji ma aka nuna har gidan gara ma ya tsiro a cikin ajin. Wai aji ne, wani ba katanga, wani gaba ya suna kai wannan irin al'amari sam haka na aka lalata komi. Kaga yaro shi zai tunani sai ya girma duk a ɓata mashi rayuwarsa har ya girma bai san komi ba. Zaran ko mutum wannan shekarun yaranta ɗin na da muhimmanci ƙwarai. Idan mutum ya gama shekarun yarantar nan bai iya komi ba, za ka ga ba iya komi. Ba ga waɗansu yanzu, ba ga waɗansu ƙatti ana fama da su, hatta fata ba su iya ba. Ku bar ku ganin waɗannan manya-manyan da kuke ganin su ana ce musu manya, wasu ba su iya fata ba. Ko ba ku ji waɗansu manya sun yi fata ba? Ai wasu sun yi sun sha kunya, ashe ba su iya ba. Yanzu sun daga nan sauran ba su yin fata ɗin, duk ba su iya ba. Har akwai wani ma kirista ne ya challenging wannan agwalagwa, ya ce yana challenging in shi karanta fata, wai shi ya fi shi iya, kuma lalle bai karanta ba, ba zai iya karanta ba. Saboda me? An riga an girma ba a iya komi ba. Da girman ka an kace alhamdu sai ce alandu. Kai ka ha ha ha, ya ce o ha ha ha, ina ai sai dai ka hakura, bakin ya riga ya kangare. To wanda ya riga girma bai san abu ba zai gane ba ne. Zun akwai shekarun da ake bukatan ya fahimci abu. To yanzu za ku ga su waɗansu ƙasashe hatta yara da ake ta ƙoƙarin a koyar da yaro ɗan ƙarami ya riƙa ƙirƙiran abu ne. Ƴan ƙananan yara su riƙa ƙirƙiran abu, sai ka ga su sun girma da fasahan ƙirƙire-ƙirƙire. Abin da bayan samun jamhuriyar musulunci da yake sun mallaki kansu, sai ya zama an duk lokaci ana ta ƙoƙarin yara su a sa musu tunani, su duk su ta ƙere-ƙere da sai ƙere da an ga yaro yana ƙere-ƙere sai a taimaka masa da kaya, ta yi ta yi ta yi sai suka yi ta ƙere-ƙere. Su ba a san cewa yanzu sun yi nisa a sha'anin ƙira, sun dogara da kai. Lazim da ake batun ɗan wanda yake cewa saboda harka tana buƙatar mota. Muna fata nan gaba ƙera motar za a yi, ba zana ta ba. Ƙera ta mai yiwuwa ne. Idan aka ƙyale yara aka ba su kayan aiki da sauransu, za ka ga yaro zai iya ƙere-ƙere. Yanzu za ka ga yaro yana ƙere-ƙere daban-daban. Yara suna ta ƙere-ƙere. Lokacin da na ce kafin Hamidu ya bar duniya zai iya ƙera jirgin sama, na ga wasu sai suka dinga cewa wannan ce irin magana ce. To sai ga waɗansu yaran da ba su kai Hamid ɗin ba sun ƙera jirgin. Yanzu akwai wani yaron da ya ƙera jirgin kuma ya tashi, bai ma kai Hamid ɗin ba, yanzu a nan ƙasan kuma. Saboda in yaro ka bashi imkaniya yana da tunani, zan da zai tsaro ya tsaro, sai ga su suna wani yara su yanzu suna drone, yanzu yara suna drone yana tashi. Kaga idan aka kyara, idan aka mutane suka mallaki kansu, suka mallaki kwakwalansu, to su za ka sun makansu kuma. To su ko ina suna son su mallake ku ne, Su mallaki ƙwaƙwalanku, su yunwatar da ku, su maishe ku tamkar dabbobi, ya zama ba ku da abinci. Kana mutum yanzu tana tunanin abinci, ba da tunanin, ba da lokacin da zai tunani, saboda tunanin abin da zai ci ya riga ɗauke mashi hankali. Kuma ba kayan aiki, ba komi, an lalata komi, an lalata komi. Yanzu abin da aka mai da ƙasan kenan. To kuma daɗa lalacewa ake. To amma muke cewa kar wa'annan miyagu su ɗauka wai za su wannan abu za su zai ci gaba ne. Za a sami sauyi insha Allah. In dai almuhim shine mutum ya san inda ya sa gaba. Kamar mutum ya fito zai tafi wani wuri, in aka ce mashi ina ka fito, zai ce na fito gida ne. Ina za ka? Zai ce za ni makaranta ne. Kaga wannan ya san inda ya fito, ya san inda za shi. Yawa. To kuma in ya fito makaranta za shi gida, ina ka fito? Za na fito makaranta ne. Za ka? Za ni gida ne. To kaga shi ya san abin da in ya fito gida zai siyo wani abu a kasuwa, ina za ka? Za ni kasuwa ne. Me za ka yi? Zan siyo kaza ne. Kaga ya san. To haka rayuwa take. Ka san ka fito daga Allah ne, Allah ne ya yi ka, ya ɗora ka a doron ƙasa, kuma ka san za ka koma gare shi ne. Me koma gare shi? Wata rana za ka mutu. In an mutu nan ba ƙarshen rayuwa ba kenan, za a taso da kai wata rayuwa ta daban. Wannan rayuwan akwai aljanna, akwai wuta. To ina ka fito? Daga Allah ka fito. Ina za ka zuwa? Za ka koma gare shi ne. To wani irin komawa gare shi? Komawa gare shi yana nufi kyakkyawan komawa, ta yadda za ka je a karɓe ka, a ce ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Yawwa, ka zo duniya kenan, ka san abin da ya kawo ka, ka yi abin da ya kawo ka ɗin. Kuma yanzu ka koma an ce maka barka da zuwa. Amma da yawan mutane ba su san ma me ya kawo su duniyan ba. Ga sunan ne dai kawai raye. Ina za su je bayan sun mutu ba su ma sani ba. Sai dai idan an ɗago daga matattu, mutum ce na watan nan, a ce comot, ya ce na watan so man go comot na wawo. Haka wasu za su ce ba so man go comot, one man wey die will comot, me I never know. Haka zai ce shi. Kaga zai da suke za ka gansu an mai da mutane ba su tunanin komi sai gari. Sai ya ce waya gari na, a ce a nan ba wajen gari ba ne, yanzu ka zo ɗaukan sakamako ne. Sai ka ga shi bai ma san ya zo duniya ne domin a gwada shi ba. To wanda ya san ya zo ne don a gwada shi, ya yi abin da ake buƙata ya yi, to shi ne ya fita. To abin da ake so mutum ya sani kenan, a fidda mutumin da ya san abin da ya kawo shi duniya, ya yi abin da ya kawo shi duniya don ya koma kyakkyawan makoma. Wannan shine muhimmi, shine akan shi ne. To idan mutum ya ginu akan wannan, na son mu daɗe mu wuce tara, har kuma ya rayu aka yi kyakkyawan rayuwa, ya kyakkyawan ƙarshe, to falillahi alhamdu, shi tsaf kaga duniyarsa tsaf, lahira ta tsaf kenan insha Allah. Abin da ake so kenan, mutum ya zama ya san abin da ya zo domin sa kuma yana kai. To su makiya ko kullum suna ƙoƙari ne su kautar da shi. To kuma sun san su makiya ba su damu da waɗanda suke bin tafarkinsu ba, tunda suna bin tafarkinsu, suna neman waɗanda suke kan hanya madaidaiciya ne don su kautar da su. Sai sukan ta ƙoƙarin su kurɗo domin su kamu, su ɗibi nasu, su ɗibi rabonsu a cikinmu. Kullum aikin kenan. Shi yasa haka kullum ba ƙyale mu za a yi ba. Shi yasa kuna batun jone-jone, ai shi wannan an dinga ingizo mutane kenan, an dinga ingizowa kenan. To da yake akwai jarabawa, kuma akwai sha'anin jarabawa, akwai rauni, akwai tsoro, akwai ragwanci, akwai kwaɗayi. Duk wa'annan ana za a gwada ku da tsoro, kamar yadda Allah ta'ala ke da nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Kaga akwai ana gwada ka da tsoro. In baka ji tsoro ba, za a gwada ka da ɗan abin lasawa, abin kwaɗayi. In mewai ɗan gangaro ka biya ta nan halaka take.
San wani malami yana ba wasu misali da cewa yadda ake kamo, ya ce yana ba su misali wayansu mutane ne, wani ayatollah ne yake ba wasu da ya zo yana ba annabi zo nan kasan, yana ba wasu malamai shawara, yake ce kun ga malami, kun ga jama'ansa, to kamar kifi ne a ruwa. Shi kifi ruwan nan ne ke kare shi. To shi mai fatsa, irin kun san fatsa ɗin irin wanda akan sa ɗan ƙugiya ɗin nan a sa tana ko ɗan sa masa mai. Ya ce to shi kuma su kuma hukuma suna son su raba shi da ruwan ne. Saboda haka in kun san yadda mai fatsa yake, sai ya ɗauko tana ya ɗan sa masa mai, ya rufe ƙugiya, sai ya sa. Ya ce to kun san idan kifi ɗan kama, kun san yadda yake mashi? Ya ce zai saka mashi ne, sai ya ji ya shiga maƙogwaron sosai, yana shiga sai finciko. To kun yi finciko shi, kun san mai zai sai ya cire tanansa a bakin shi, ya wurga shi a kwando. To ba ta shi yake ba, tunda shi ya samu, zai sake mai da tanan shi ya sa mai ya nemi kamo wani. Ya ce to haka malam yake, ran da duk malam ya ɗan ga ɗan abin da ake masa tayi ɗin nan wanda hukuma take mashi tayi, in ta ja shi to ta fita sha'aninsa, ya zo shi kenan, ta manta da shi, sai ta kuma ta neman ta kamo wani. Ya ce ta raba, yanzu ta raba shi da al'umma. Yanzu kuma shi kun ba ta lura da za ta yi shi ba. Yanzu daga kwandon nan kun san sai ina? Sai bojuwa. Yanzu an gama da shi kenan, shi an gama da shi sam, ba ta shi ake. Inda lokacin da yake ruwa ɗin nan yana magana suna cewa yana ana sa cewa lalle wani abin yana faɗi. To da duk an fito waje yana yamma mutane shiru za su ce mashi, in ma mutane shiru yanzu ba ka ba za ka je kwanon tuya. To ganin shi kuma shi kenan, in aka jawo shi shi kenan. To da yawan kuma in aka binciko su na an gama, aka an gama da su. To ko su ma azzalumai din kusan haka ake musu. Su ma akwai azzaluman da suke baya wanda ba a gani, akwai shaidanu wanda ba a ganin su. To su kuma su ne shi suke murɗa, su ke murɗa su suma yadda suka ga dama. To haka nan su ma aka jawo wanda suka jawo aka, saboda haka kar mutum ya yarda a ja kwaɗayi ya kai shi, ko kuma a yi masa fatawa a ce ai ba komi, ka ɗan samu ka karɓa, ai idan ka ɗan murmure ka ji ƙarfi sai ka yi wa'azi sai da ya kamata. Yanzu ka kamu ka sai kaga sai kai makaranta, kai masallaci, ka sai kayan da'awa, kai sauransu. Kaga yanzu sai kai da'awa sosai. Yawwa, aka fara da yanzu da'awan kana yi, ai sai dai kai masu da'awan da suke da buƙata. Yawa, to shikenan, wannan kenan. Ba ƙyale mu za a yi ba, kan mutum ya taɓa tsammanin za a ƙyale mu. An dunga ƙoƙari kenan, an dunga ƙoƙari a kurɗo kenan, an dunga ƙoƙari a kurɗo kenan. To kai kuma ana nan ana ta fafatawa, kana ta ana fafatawa, ana fafatawa har insha Allahu a kai ga gaci. In mutum ko ya kai ga ko har ko ya sami shahada ko kuma har ya rasu, ajali ya zo, yana nan daram akan hanya, to babban nasara kenan. Wannan abin da muke ta cewa babban nasarar mu shine mu dage a tafarki har ya zuwa karewan ajalin mu. Kenan iyakanta kenan. Amma tabbatan addini wannan alkawari ne na Allah, mun san kuma zai tabbata, ko da mu ko ba da mu ba, ko yanzu ko nan gaba. Amma dai addini zai dawo, eh zai dawo a nan ƙasan, eh insha Allah ya dawo koyi mulki daram insha Allah. To ba zan ɗauki ga ku da dogon lokaci ba, saboda akwai a motocin haya za su koma da ku masaukai. Za mu sauƙaƙe insha Allah saboda a kama hanya a koma masauki. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.